Allah ya kare ƙasan Iran, Allah ya kare shugabanninsu, Allah ya kawo wani shugaban da ya fi wancan zafi, wanda zai tura musu bama-bamai, wanda zai magance su, wanda zai karya Isra'ilu, wanda zai karya Amerika. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka karya Yahudawa. Allah, munafikan da suke kulle ma musulunci, Allah ya karya su. Allah ka kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ka ba mu cin nasara akan su. Ya Allah, Falastinu da ake kashe su, Allah ka ba su, ka zama gatan su. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita. Wajibi ne akan kowane musulmi ya bakin ciki akan mutuwar wannan bawan Allah, wajibi ne. Na ga wani rubutun shi da yayi, yake cewa ya kasance yana tunani, wata rana yana tunani, yana jin tsoron kar ya mutu a mota ya hatsari, sai kuma wata rana sai ya ji tsoro kar ya fito zai tafi a hanya mota ta bige shi. Amma sai ya tuna cewa idan har mota ta bige shi ko kuma ya hatsarin mota, to bai samu abin da yake so ya samu ba. Yace shi burin shi shine Kiristoci su kashe shi saboda ya shahada a hanyar Allah. Kaga wannan shine izzan musulunci da ake so. Saboda haka a ko ina ana iya samun na ƙwarai, mu fahimci wannan. A ko ina za a iya samun na ƙwarai, kuma a ko ina za a iya samun na aljanna. Saboda haka muna mai shaida yanda ya ba da haran saboda addinin musulunci, Allah ya bashi cin nasara. Sannan daga cikin abin da yasa suka sa shi a gaba shine manzon Allah ya ba da labarin wannan abu zai faru. Dama ya bayar, Allah ya saukar da aya, ya ce a faɗa ma Larabawa, ya ce wa in tatawallau, idan kun juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, sai ce Allah zai kawo wasu wanda za su zo su taimaki musulunci, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su kasance irin ku ba. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, to Larabawa ka ce za su juya baya, Allah ya ce za su juya baya, za su bar addinin musulunci, su daina damuwa da shi, to su waye Allah ya alƙawarin zai kawo? Sai manzon Allah ya kalla Abu Hurairah, sai ya nuna Salmanul Farisi. Salmanul Farisi kuma idan ka ji an ce Faris, kasan Furs kenan. Furs kuma su ne Iran a yanzu. Ya ce haza wa ashabuhu, ya ce wannan da mutanen shi su za su zo su taimaki musulunci a lokacin da Larabawa suka juya baya. Ya ce da a ce addini yana kan watan Surayya ne, yana kan watan Surayya, wani wata ne mai sanyi wanda sanyin shi yana halakarwa, ya ce wallahi za su je su ɗauko addini a wannan guri saboda tsabar kishin addini da Allah zai ba su. Kuma in ka duba yanzu sai ka ga kishin addini da suke da shi kamar yayi kama da wannan magana ne da ya faɗa. Na kalla bidiyon wani ƙaramin yaro ya zo gurin shi wannan ɗin kafin a kashe shi, yana kuka, ya ce shi burin shi kawai a kashe shi a yaƙi ya yi shahada. Ƙaramin yaro ba wanda bai kai shekara 10 ba. Ya ce to za ka yi shahada insha Allah, amma sai ka girma, ka yi karatu, ka taimaki addini, sai ka mutu. To kaga haka suke rainon ƴaƴansu a da kishin addini. To mi addu'a Allah ya jaddada musu imanin su, ya ba su imani mai kyau, kuma yanda suke da kishin addini ya ƙara sa musu kishin addini, ya sa su dawo kan sunnan manzon Allah, su bar wannan hanya da suke kai a ciki. Allah ya sa mu dace. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Kuma bar ganin wannan irin surutan da suke, an yi harbi tsakanin Iran da kaza da kaza. Abin da suke ƙoƙarin yi shine a ce ba hanyar jirgin sama, kar a yi haji. Ku nutsu fa, ku lura, ina san na faɗa zazzagi na ake, amma ni gaskiya nake faɗa. Na san ƙasar da yanzu ta fara cewa wai jiragen samanta ba za su tashi ba. To Allah ya taimake mu, ba dai Saudiya ba ce. Wayancan miyagun mutane, wayancan miyagun mutane, Yahudu, Nasara, Turawan gabas na yamma, ba sa san dukkan mutumin da yake Afirka, ko musulmin ne ko ba musulmin ba, ko Kiristan ko musulmi, ba sa son mu. Rwanda, musulmi ba su kai 5% ba, amma wallahi Turawa sai da suka sa suka yi ta kashe kansu. Sai suke Tutsi, Hutu, wa ɗaya ne waye, su ta kashe kansu, Turawan na dariya. Kuma duk a coci suke kashe kansu da kansu. In ba a yi ba, ku ce ba a yi ba. Shi yasa kuka ga ina cewa duk wani wanda yake so yana zuwa yana muku ne cewa wai ku yi faɗa, ku yi faɗa musulmi da Kirista da musulmi da ƙarya.
Na ji daɗin magana da na ga Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi cewa daga cikin mutane masu sa'a a halitta to akwai Ayatollah Ali Khamenei a ciki. To kaga wannan haɗin kai da aka samu, shi Dr. Ahmad Gumi ya cika ɗan malam, ya zama ɗan mahaifin shi na gaske. Ya yi abdun maganganun da ya magana ne na haɗin kai. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Mu yanzu da muke raye ya kamata mu shirya, domin dama shirin Amerika Akwai taswira da take so a Gabas ta Tsakiya sai ta mamaye. Sannan mu kuma a nan Afirka akwai abin da suka kira da suna African Scramble, ma'ana shine za su gugutsura Afirka, su yi abin da suke so, su raba ta, su sake mata mulkin mallaka na biyu. Abin da ya tsayo musu tsaiko a kai ita ce ƙasar Nijar. Saboda da Allah bai sa shi shugaban ƙasar Nijar jajirtacce ba ne, to da tuni sun fara aiwatar da wannan. To korar Turawan Faransa da ya yi da kafewa da ya yi a kan shi ƙasar shi kawai ya sani, ya ba Turawan Yamma matsala. Kuma maganan da ya fara tattaunawa da ƙasar Rasha da ƙasar Iran domin a enriching ɗin uranium ɗinsu su samu wuta ta hanyar nukiliya yana daga abin da yake ƙara tsorata Turawan Yamma, wanda kuma ya zama wajibi ga dukkan al'umma, dukkan mutanen Afirka.